حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To cikin yardar Allah, yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1446. Kuma Allah ya kaddara mana samun dama domin ɗora da ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda jiya mun faro karatu dangane da Suratun Nisa, sura ta danganci mata, amma kuma take da alaƙa da kulawa da masu rauni, wato marayu kenan. Har maganar rabon gado duk ya shigo, ba abin da aka bari, domin kowa zai mutu. Kuma inda har Allah baka zuriya, kai ma babu zuriyar, ai kana da dangi, dangin za su gaje ka. To shine abin da sura take ɗauke da shi cikin yardar Allah. Don haka za mu ɗauko kuma farko, na gaba mai nisa ba, aya ɗaya biyu ko?
Aya ɗaya muka.
To maimaita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
To, bayan Bismillahir rahmanir rahim, farawa da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, kira ne wanda yake umumin kira, wanda ya hada da kafiri da wanda yake musulmi, ba a ware wani daban ba. Nan ba maganar ya ayyuhal ladina amanu ba ne, a'a, wannan kaji an ce amanu ka amsa, eh mu ne wannan, an gane, masu imani. Amma kuma aka ce mutane, kaga ba za ka tsaya ba. Shi ma da an ce ya ku mutane, kana ciki ko baka ciki, ka tsundumo. To kuma wannan ya haɗar da mace da namiji, babba da yaro, duka mutane ne. Ya ayyuhan nasu, ita mace ka ta ɗauka in an ce ina mutanen suke, ta ce a ai ni mace ce. A haba, ke ma mutum ce, an gane? Saboda haka dai ana haɗe ana kuma tare ga baki ɗaya. To don haka Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, khafu an yu'adhibakum, ku ji tsoron ya muku azaba. Don haka famtamsalu amrahu, ku misaltu da umarnin Allah, wajtanibu nahyihi, ku nisanci hannun da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Wannan shine tsoron Allah. Abinda Allah yake so ka yi, abin da Allah baya so ka bari, to wannan ka zama mai tsoron Allah. Ina fatan mun gane ko? Yawwa. Idan Allah ya ce ka yi ba ka yi ba, ya ce ya haramta kar ka yi, kuma sai ka aikata, a nan me matsayinka? Baka da tsoron Allah. An gane? To waɗannan su suke tafiya gidan wuta. Allah ya kare mu.
Shi yasa umarni da hani ɗin nan wajibi ne mu kiyaye, mu tsaya kan umarnin da Allah yake mana, kuma duk abin da ya hana mu, saboda haka mu ƙoƙari mu ga cewa mun hannu. To ku ji tsoron ubangijin ku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, min nafsin wahida, ai shine wanda ya halicce ku daga ran nan ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan kuma sai ya halicci matarsa daga Annabi Adam da saboda daga haƙarƙarinsa aka samar da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwatanta mace da yanayin ɗabi'arta kamar karkatacciyar wannan ƙashin na haƙarƙari. Idan aka miƙa maka ko na rago ne, aka ce miƙar da shi, ya miƙe ya yi santa, yaya sai karye. To shine ma'anar karyewar, ya ce to sai dai ka sake ta. In dai ba saki za ka yi ba, to bayan da za a yi ka ganta ta zama 100% daidai. Ita kuma aka ce to ke ya haka, sai ta ce an rena mata hankali, ita kullum sai a ɗauka ba ta da hankali. A kina da hankali, amma wai shi namiji ya fintin kau. Ita mace ba har shawara ana yi da ita ba. An da ba shawara da matarsa ma ka sa masa ayar tambaya. Ana shawara da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shawara da matarsa. Kuma da Allah ya kwaci al'umma a wannan lokacin, ko kuma lokacin da suka zo za su zo su umara ko aikin haji. Saboda haka waɗancan kafiran suka ce ba za su shiga ba, a koma da baya, sai dai kuma a bari sai ta shekara. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da za ku yi, kowa yanzu ya yanka dabbarsa, a yi aski, a cire a nan, shikenan, a yi haƙuri, Allah ya kai mu baɗi. Ai kamar yau ne da suka yi haƙurin, ai kun ga sun yi nasara ko ba an yi fatahu Makka ba? To daga nan kuma yanzu menene? Gari ya zama garin wa? Garin musulmai. Yanzu ka je zaka shiga Makka, sai ka tarar da wani katon signboard an ce banda kafiri, kafiri ba zai shiga ba. Eh, in dai kafiri ne ka koma. In koyi gangancin shiga ba, wallahi in ya shiga ba zai zauna lafiya ba. Aya ko da ta shiga, ƙarshe sai musulunta ta yi. Ta shiga ta ce ta kasa nutsuwa, ga ta a harami tana kallon harami, amma kuma sai bari take ce musulunta zan yi, musulunta ba ta musulunci, sai karɓar musulunci ta yi. Akwai waɗannan masu giggiwar bari mu je mu ga me ake yi. Game da na taɓa ba mu labari, akwai ɗan eriyar Kafancan da ya taɓa zuwa nan jihar Kano da daɗewa, kafiri ne irin cikin kiristocin nan. Ya zo ya zauna a wani masallaci, ƙarshe har sai da ya zama sakataren kwamitin masallaci. Ko ba musulmi ba ne, wai shi ɗan leƙen asiri ne, zuwa ya ga yaya me kuke yi, an ce kuke sajada, mitin kuke yi, to kuma mitin ɗaya kun ga akan su za ku kare. Saboda haka bari a zo a samu shaida, sai ya dinga aika da bayani. Yanzu ɗan sanda ba ka yake ba, sai ga CID, kaga wani akwai wanda yake tallar buta, yana tafiya yana ta kacau kacau kacau, buta buta jama'a, buta jama'a. Ran nan dai wani ya ce yake ce wasu da shi a cikin CID, ashe wani zai gan shi mahaukaci ne tuburan, amma ko menene, ma'aikaci ne, aiki yake yi. To shi su ma suna irin wannan, shi a je a yi leƙen asiri a ga me ake yi. Ya zo har ya samu dama, yana kutse yana kutse, sai da ya zama wannan matsayin sakatare a kwamitin masallaci. Kaga ko yanzu duk sirrin masallaci a hannun waye yake? To da yake Allah ya sa mu duk abin namu ba wani sirri ba ne, zo ka ji kai ma Allah kuwa. Ha, yau mu muna da sirrin da ya wuce Alqur'ani, ko muna da sirrin da ya wuce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To ba gashi karanta muke a lasifika ba, kowa ya zo ya ji me aka faɗa. In ka ji ma, mu abin da muke so ka yada. To shi ma da zama ya zama ya lura da abubuwa, kuma Allah ya so shi da shari'a. Ƙarshe dai ranar nan ya ce to bari in ga muku gaskiya, tsakani da Allah ni ba musulmi ba ne. Saboda haka tsawon lokaci aiki na zo da yi, amma kuma ni na gamsu da abin da kuke yi. Saboda haka ku bani kalma, ni ma yau in zama ɗan uwanku, ni ma musulmi ne. Shikenan, daga ranar ya zama musulmi malam, an karɓe shi. Sai dai in ba za ka saurari waɗannan kalmomin ba, amma duk ƙidahumancin mutum a zo ana gaya maka Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, da girmamawa fa, kafirin ma an girmama shi, aka ce ya wane, kamar mu ne ka ce malam wane, Alhaji wane, ba za ka faɗi sunansa zalla ba, wannan girmamawa ce. Ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Ku mutane, ku ji tsoron ubangijin ku wanne? Allazi khalaqakum min nafsin wahida, wannan da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Kafirin ma ya san daga yadda ya fito. To waɗannan su ne kalmomin da suke cikin Alkur'ani. To me naka na rigima kuma? Me naka na janyewa? Me naka na hayaniya? Me yasa ba za ka karɓa ba? Ai san ka ake da arziki. To min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halicci matar Annabi Adam, ita ce na Hawwa, daga ainihin Annabi Adam. Wa batha minhuma rijalan kathira, daga nan kuma sai aka watso mazaje masu yawa da mata. Duk wanda zaka gani a yanzu da wanda zai zo daga baya, to asalinsa ga inda ya samo kansa can, daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam yake. To shine ya ce wa taqullah, lalle ku ji tsoron Allah, allazi tasaluna bihi wal arham, wannan da kuke roko kuke neman taimako da shi. Wal arham, lalle lalle zumunta ta ci gaba da dunkulewa, a ci gaba da lura da dangantaka. Kar ka bari ku ta batawa da danginka, kar ka bari ku bata da aminanka, kar ka bari ka bata da abokinka. Don haka a yanke zumunci, a yanke alaka, ko aure ya shiga tsakaninka da wasu, to baya nufin saboda haka ku tsinke wannan dangantakar ko da an rabu, ko da an rabu. Akwai mutumin da na sani, wani ya nemi auren yarsa, auren ma Allah bai kulla shi ba, amma wallahi sai da yar kunya ta shiga tsakanin sirikin da sirikin. Shi uban yan ne yake ban labari, wata rana muna tare da shi, yaron da ya so ya auri yar bai samu ba, ya zo ya gaishe shi ya tafi. Sai ya ce, ka san wani abu ba? Na ce masa a. Ya ce, ka ga wani yaron nan? Wallahi ya ta fa ya nema, kuma Allah bai kaddara auren su ba, amma ba ga yadda yake girmama ni ba. Amma sai ka ga wani shi ya aura din ma, amma surukan ba su da mutunci a idansa. Allah ba kyauta ba. Surukuta tana da girma. Duk wanda ya je ya auri yar mutane, to ka sani babanta ya zama babanka, babarta ta zama babarka. Ka yi mu'amala da su da mutuntawa da girmamawa da sanin ya kamata. Amma ka ga mutum ya zo yana wani tankaho, bayan jaki bai ji menene, tsoho bai ji kunya hawa jaki ba. Ka ji mara kunya, wai jaki ba zai ji kunya kai da shi ba. Kai ma fa za ka haifa irin waɗannan ne, in suka tashi haihuwa yarsu ta farko mace ce, wallahi sai ga mace ake fara ba su. Kankace ne wannan ta girma, shi ma sai a zo aurenta. Ana zuwa abin da kai wa 'yar mutane, to kai ma sai a cin kusa ma bakin ciki ba, sai kai ta jin damuwa. Kuma daga nan ne za ka dinga tunowa, kana ta magana kana ce, a subhanallah, ashe da na sani ne ma da ban yi ba. Sai a ce ka shafa nan ka ji keya, ai da ka sani ta riga ta wuce. Don haka ka zama mai mutunci da sanin ya kamata. Wallahi ba wasu rukuta ba, duk wanda ya girme ka, ka mutunta shi, saboda kai ma ai za ka zo kan wannan matsayin da shi ma yake kai, kuma kai ma za ka so a girmama ka, a mutunta ka. Domin dukkaninmu nan sai mun samu rauni tare da mu. Kila ma mun dan fara yanzu, za ka yi ta jin wasu abubuwa, yan notunan jikin gari suna ta nan kukkuncewa, sai a hankali. Saboda me? Saboda a hankali tafiya na tafiya na tafiya. To kana son a ji tausayinka, ka zo za ka wuce, to shi mai ƙarfin ya baka dama, abin da ba za ka yi sunkuya ka ɗauko ba, shi kuma shi zai yunƙura dandana sai ce babu bari, to sai ya kinkima sai ya ɗauka, to sai ya maka wannan gatan. Amma da yawa yanzu ina. Saboda haka a tara tunani wuri ɗaya, a ji tsoron Allah, dangantakan nan, zumuncin nan, kar a bari ya lalace. Inna Allah kana alaikum raqiba. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance mai lura ne da mu, yana tsare da mu, yana ganin kaiwa da komowar mu. Dan haka mu tsaya mai kyakkyawan aiki, mai abin da ya kamata, saboda ran alkiyama Allah fa zai tabbatar da dukkanin abin da muka yi. Allah ya sa mu dace. Na mu je gaba.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
To kafin wannan ayar da muka wuce ɗin nan ta baya, mu gane wani irin ahammiya na umarni da takawa da Allah ya. Har sau biyu fa Allah ya magana. Bayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Ko Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai ya ce wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai ƙara cewa me? Wattaqullah. Kai ka san akwai magana ana, wato maganar jin tsoron Allah nan ƙarfi ne da ita, da haka an sake ƙarfafawa. Allah umarni da taƙawa yake yi saboda muhimmancin wannan, sai ya maimaita a cikin aya guda ɗaya har sau biyu. Daga farko ya fara, daga ƙarshe kuma aka sake kawowa. Illa ku ji tsoron Allah. Wannan abin shine zai hana Allah ya maka azaba. Jin tsoron Allah, ba dinga jin kunyar Allah. Za ka yi sako ka ji kunyar Allah. A'a, yanzu kamar yadda Ibrahim bin Adhama, wani matashi saurayi ya zo ya same shi, ce Allah gafarta malam, ni fa zina nake so zan yi. Ce zina? Subhanallahi. Ce ni na son zina amma ka ban izini. Ya ce to ba komai, ka yarda za ka yi? Ce eh zai yi. Ya ce to akwai sharaɗi. Sai ya ce to faɗa min sharaɗin. Ce sharaɗi ka tafi ƙasar da ba ta Allah ba ce, ka je can ka yi, ka ɓuya inda Allah ba zai ganka ba. Ya dinga kawo masa irin waɗannan abubuwan sai da ya jero masa wajen abu biyar ko shida, kawai sai fashe da kuka. Ya tafi maimaitawa yake, in je inda Allah ba zai ganna ba, in tafi ƙasar Allah, in tafi inda mala'iku ba za su shaida ba. Ya dinga maimaita wannan abin yana kuka. Ya tuba mala. To wa'azi haka ake so, in kana jin sai ratsa ka, ya shige ka sosai, kuma ka siffanta da kamalar da ake magana. Musamman yanzu lokacin Ramadan ɗin nan, ta Ramadan canja tunanin mutum take. Idan zuciyarka ba mai kyau ba ce, to sai ta gyara ka. Kana cin haram za ka daina, kana mugunta za ka daina, kana yaudara za ka daina, kana ƙarya ka bari. In ba haka ba kana azumi kana wannan abin, sai aka ce azumin ma ya gurgunta, ba ka samu ladan ba. Sai kai taka tsantsan. To daga wannan makarantar Ramadan din da ka saba yanzu gaskiya ka iya, alkawari ka iya, amana ka iya kiyayewa, kun ga alhamdulillah. Bayan Ramadan sai ka dinga tunawa, ai Allah lokacin Ramadan fa shine fa bayan Ramadan, ba wani za a canja maka ba. To kun ga daga nan me duk abin da za ka yi sai ka ga ka yi shi cikin tsafta kuma cikin nasara. Allah ya sa mu dace. To yana daga cikin kuma wani abu da ya kamata mu gane na falalar ita wannan aya da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai khutbatul haja to sai ya kawo ta, sai ya kawo ta. Abin da yake shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum kulli alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Nabi kenan. To kuma sannan sai ana uku, to shine ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda gaba da gaskiya kuka tashi yin magana ku faɗi daidaitacciyar magana. Wannan jikin khutbatul haja da manzo Allah yake shine in ya tashi ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, zuwa ƙarshe. Wannan haka hudubar manzo Allah take. Allah ya datar da mu. To duk mai son ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan. Kun ga kuma ga wajibci akan sadar da zumunta da muka yi wannan magana da haramun ne ka yanke zumunci, kar ka yarda. To sai Allah ya ce wa atul yatama, kai marayu ku ba su amwalahum, ku ba su dukiyarsu. Ya za a sa ka daga tsaro ka kula, babansa ne ya mutu kuma sai a ce ka riƙe gagadan sai kula masa da shi, kai kuma kawai sai ka je ka dinga murna har a zo ana rigima da kai, ka cinye musu gida, ka cinye musu rumfar kasuwa, ka cinye musu gona, ka cinye musu kayayyaki daban-daban mala. Wannan babu kyau saboda yara ne. To gashi nan Allah ya umarce ka ya ce ka ba wa marayu dukiyarsu. Ga kuma doka, wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ka kuskura ka hada musu mummuna da kyakkyawa. Yawwa, kar a je a musu kasuwanci na haramci, kar a zama cewar in ma ka hada da kuɗinka to kuma sai ka sa wayo a ciki da dabara, saboda ka dinga cinye musu dukiya. A'a, kar ka yi wannan.
Sannan wala ta'kulu amwalahum, Allah ya ce kada ku ci dukiyoyinsu, ila amwalikum, zuwa ga dukiyoyinku. Shine wannan na gwamutsa dukiyar da taka da tasu, to in ka ma cakuɗa, to ka san taka ka san tasu. Amma kar ka kuskura cin dukiyar maraya, ku sani innahu kana huban kabira, wannan zunubi ne wanda yake mai girman gaske, yana da girma. Duk mutumin da yake cinye dukiyar maraya, to ku ya kiyaye kansa. Don haka ran alkiyama Allah zai tsiye mutum kuma zai tambaye shi. Mutum da Allah ya umarni akan cewar a ba marayu kayansu, to ka ci ko na ci ko su ci ko ku ci, wannan hawa na gobe ne. Haram haram ila yawmal qiyama. Ba wai akwai wani lokaci da za ta fi break ba ne a ce to ka iya dan tsakura dan taba. A'a, idan ma da damar tabawar, aya tana nan a gaba. Wani dalili ne zai sa saboda haka shikenan har ka iya tabawa din? Amma dukiyar maraya ko gwamutsa ta da halal da haram, mai kyau da mara kyau, wannan la yahillu, baya halatta ka musanya musu, ka canja musu, ko ga shagon su can, saboda shagon yana cikin kasuwar Sabon Gari, to kai kuma kana da shago a tashar 'Yan Kaba, sai kai musu musaya. Ai kowa ya san darajar wancan ba ɗaya yake da wannan ba. To amma yanzu ya wayo sai ya ce bari in koma wancan, ko bari in ba da hayar wancan, su kuma bari in ajiye musu wannan. Haba malam, kai baka tunanin in ka mutu ka bar 'ya'yanka ya za a yi? Su ba musu haka? Idan aka tambaye shi yana so zai ce wallahi bai dace ba, bai kamata ba, ai a ji tsoron Allah, na bar muku wasiya. To kai ma da aka bar maka wasiya, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Abinda baka so a yi maka, to kar kai wani, kar kai wani, a kiyaye jama'a. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana tsantsar nuni da samun shari'a akan cewar lallai mu zama na cewar muna masu kiyayewa, mu ji tsoron Allah ta hanyar wannan gwamutsan da ɗaukan kayan mutane da cakuɗa kayan mutane. To wannan bai da kyau kuma bai kamata ba. Don haka wannan zunubi ne wanda yake mai girman gaske. Duk wanda ya yarda aikata wannan, to lalle ya ɗauko da babu gammo, kuma Allah zai tambaye shi. Na mu je gaba.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
To ita wannan ayar bulala ce akan masu mata ɗaiɗai. Ha, ya aka yi abin ya ba da dariya ne? Mata ɗaya ai ba laifi ba ce ko? Yawwa, amma dai Allah ga nawa yake magana? Kai biyu ga Allah. Jama'a ku yi uku. Ba fa zuga ku nake ba, kullum yana faɗa in na ba zuga nake ba, in ka san ba za ka iya ba kar ka yi. Ga yanda zancen Allah yake magana: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci a cikin sha'anin dukiyar marayu ba. Wato matar da take da kuɗi, kun san jahiliya sun yi abubuwa na ban mamaki, sai a bar wasiya, ga 'yata ka kulan min da ita, ga kuma dukiyar 'yata nan. Saboda haka ƙarshe sai ya haɗe da dukiyar da 'yar sai ya aure. Ai mana ya yi habzi yanzu, kawai sai tattare ga baki ɗaya kuma ya hana ta komai. To in kuka san ba za ku yi adalci a ciki ba, to abin da za ku yi, fankihu ma taba lakum minan nisa, to ku ɗau auri abin da ya muku daɗi, ku fita waje ku nema mana. Dole sai ita wannan an je akwai aure tsakaninku da ita, amma rashin adalcin da ba za ka yi mata ba a matsayinta na mareniya, to ka tafi wani wuri ka duba. Bahaushe yana cewa gari da yawa baya baya cin kansa. Shikenan sai ka laluba a wani wurin sai ka auro, shikenan. In ba ka ba, wanga sai a yi ta mayan ya cinye kan nasa ko a to ba zai ci ba kuwa, tun da dai akwai jama'a a gari, ai sai ta tsakura.
Amma zancen maitan nan fa, har yanzu irin matsalar da ake samu musamman a karkara, zancen fa jama'a ba haka yake ba. Shayoyi shi ma yawa yana hango hanjinka, yana hango kurwa, yana hango menene, duk sai ya cinye, sai ya wane ne. Dan Allah ka je ka tsaya kana da suratul baqara, ka ce ya zo ya gano maka abun nan, ya gano kurwata ka, ko ka ce ya kama ka. Wani zai ce cika baki ba yake ba ko? To amma wallahi ba cika baki muke ba, amma muna da cika bakin da wa? Da Allah. Wanda yake da Allah ba dole ya cika baki ba, ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce al'ainu haqqun. Shi kun ga kambun baka, kambun gidan nan gaskiya ne. Mutum yanzu sai ya kalle ka kawai sai ka bashi sha'awa, ya ga kai wani gashi fari, gashi da tsawo, gashi da abin nan ido, gashi da kyan diri, gashi da kaza. Wai wannan abin shi ya burge shi, kawai na ƙare maka kallo kawai sai ka kama rashin lafiya. Shi ne kai kuma sai ka ce maye maye, tun da na ga ya kura min ido, ai maye ne ya cinye shi, ko ba haka ake faɗa ba? To yanzu na manzon Allah za mu ɗauka ko na gargajiya? Ku zaɓa mana. Wa ɗauna annabi? To na annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna wannan ido ne. Na taɓa ba ku labarin Suhaimi nake ji, ko kuma wani wuri dai da munasabar karatu ta kawo. Sheikh Suhaimi babban malami ne a Madina, ya sha zuwa nan ƙasar lokacin ana daura ɗin nan, wadda babban malami Uba Sheikh Aminu Dina Abubakar yake gayyatowa, Allah ya gafarta masa. To a wannan lokacin shi makaho ne, kuma za ka yi mamaki ya hau kan mimbari ya yi huɗu ba. Idan lokaci ya za mu ga ya balla agogonsa haka ya sa hannu, zai iya gane yanzu ƙarfe nawa, ya mai da kayansa sai ya rufe. To su uku ne mahaifinsu ya haife su, mahaifinsu maharbi ne. To idan aka fita dawa a wannan lokacin akan je sai ka ga wanda ya samo ƙauna guda ɗaya da ƙyar, abun kallo ne da abun murna. Shi ka dawa ta yi nama ko? To shi da ya je sai gashi ya samo guda uku, wannan mahaifin nasu. Kun ga dole a ɗebi an kallo ko? Aka zo aka ci gaba yan kallon nan. To shi kuma akwai yan uwansa mata guda biyu, Allah ya musu siffa kyakkyawa mata, suka fito wajen nan da aka yi wannan taron, daga nan suka kamu da ciwon ido, shikenan gaba ɗayansu duk suka makanci. To kai ka san al'ainu ne wannan kan babba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani, ya ce idan ka kalli mutum ya baka sha'awa, ko ka ga ya so dan baburansa ko motarsa ko ya sabon gidansa, ya ce wani da Allah zo mu je mu gano, kana kallo kai mamaki irin wannan tsale lambe ne, kai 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 kai. To in bai sauri ya ce tabarkalla ba, kai sauri kai ka faɗa, wallahi tallahi zai rusa ma gidanka. Da ya fara wannan lalala wannan ne dama gidan, sai ka ce tabarakallah masha Allah. To ka karye wannan lagon kenan. Kai ko da Hausa ne ma ka ce tabarakallah. Yana kallon ka ya ce wane rangadi ye kai ne kai ado hakan nan, to ka ce to tabarakallah ne. Dan mutum ko shi da matarsa idan ya ce kai bai ce wallahi tallahi ai ka san ni dai da mai ya ce ya da na cinye, ka ce eh ya haƙuri dai tabarakallah wallahi. Ai ba a ganewa, ai ita larurar ba a gane mutum yana da ita, kuma ba da mugun abu ya maka ba, wallahi ba da mugun abu ya maka ba. Motar ka sabuwa da ledarta da komai, sai ka zo ka tsaya shi kenan abokin ka ya ce ah wane ku ka sai mota ne, ya ce kai, to maza maza ka ce tabarkalla wallahi, saboda wallahi ba sa ba kana tafiya sai ta buga. In yana da wannan larurar, ai bakin nasa ya kama motar, idan ya kama motar, an bayyanta. Shi yasa yanzu ka sai dan mashin ɗinka ko sabon kekenka da fa goshinsa, to ka ce Allahumma inni asala khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ka roki Allah alherin wannan abin da sharran, saboda me? Saboda irin waɗannan mutanen yan baka, ba fa yan bakan siyasa ba, a yan baka irin wannan da mutum zai zo ya faɗa. To ku mutane a yan uwanmu na karkara, dan Allah ku daina yawan wannan rigingimin, kuna ta janyo wa kanku matsala. Sai kawai a ga mutum sai a ce ai maye ne, ba za a aure yarsa ba, shi ba za a ba shi aure ba, ba za a rabe shi ba, ba za a yi mu'amala da shi ba.
Alhali duk ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Wata larurar ma sai ta kama mutum. Yanzu kun gaba, wallahi zazzaɓi ne zafi sai sa ka ga mutum kamar aljanu yake. Zazzaɓi ne zafi, ka ga mutum yana kwanciya yana ta birgima yana zazzare ido, sai ka je yana surutai mala. To da ya fara surutu ne ake cewa sun zo, sun zo, sun zo, ga su nan ko. To daga nan shikenan sai ku bi duk ku hautse ne. Wallahi tallahi maganin malaria yake nema. Ku kai shi kawai asibiti, ana auna za ga positive ko typhoid. Typhoid ma tana da wannan mala, sai ga mutum yana karkarwa ya fita cikin hayyacinsa. Gashi nan likitoci suna faɗa, suka ce fa bala'in da wannan malaria take da shi, wallahi har gari HIV ta fi sauƙi. Amma ka yanzu mu duk tunanin mai lafiya tafiya. Na taɓa ba mu labarin bakon da aka haɗa da shi da ya taho daga Lagos, bakon wani malaminmu, su zo nan su haɗu, su za su daga Abuja sai su haɗu nan za su tafi mara. To jirgin sai magarba, shi kuma ya baro Lagos da sassafe, ya biyo jirgin safe. Na ɗauke shi na kai shi nan wani hotel a nan, ba sai na faɗa ba, kar a yi musu tallako ɗan jarida. To na kai shi hotel ɗin, da na kai shi wannan hotel ɗin, to da safe suna ta shara a lokacin nan. Sai shi mai shara sai ya ce a wannan ɗakin an gama, a shiga da shi. Wallahi muna shiga sai ga wani sauro ƙwaya ɗaya fi haka ya taho. To ɗan boko ne rantsatsayen gaya ma, yana ganin sauran nan ƙwaya ɗaya ce a'a. Sai ya ce ya, sai ce shi yana tsoron ɗakin nan. Shi na ce a bari a yi musu magana, sai a zo sai a yi filitin ko ba shi kenan ba, sai a kashe saurayen. Sai ya ce to, can ya ɗan koma gefe ya zauna, sai ya sake miƙewa sai ya fita. Ashe wannan fitar da ya zai kira mala yake gaya masa cewa gaskiya ba zai zauna ɗakin nan ba, wallahi ya ga sauro. Eh wallahi. Kawai sai ga mala ya kira ni, sai ce wai me ya faru ne? Na ce a wani sauro ne guda ɗaya kaza kaza kaza. Sai ce a to yanzu tun da ya ce kawai ku canja masa wuri. A canja masa wuri. Eh, na tsaya ne tunani, na ce ina jin wallahi ranar nan kusan sauro 10 ya cije ni wal. Ah, to amma ni wai ga mutum ya zo wai sauran ƙwaya ɗaya jallin jal. Ku buɗe malam nan, malam da garuwa wuri nan da ta nan. An gane ko? Sauro ƙwaya ɗaya wani yawa ta nufa da hankali. Na ce to yanzu dai ni ina mutuwa ne, to je da daddare ni da yanzu na mutu. Gani? Amma abin mamaki, wai shi ba zai zauna wannan hotel ɗin ba saboda wannan sauro. Wallahi malam sai da muka canja masa wannan hotel ɗin, aka kai shi hotel ɗin da bai kai wannan ba ma. Amma yana zuwa da ya shiga ya ce to yawwa, ya ce alhamdulillah. To a nan yi mun bayani, sai ya ce ka kiyaye sauro, ya ce bai da kirki, ya ce duk a ƙasashen manya-manyan ƙasashen nan ba su da maganin malaria masu. Ya ce ai malaria haɗari ce, yanzu sai ka mutu. Na ce to mu dai an gaya mana disease never kill Africa. Eh, na faɗa mana mutumin da ya shiga cikin gari, na ce muku ya zo an raka shi ta'aziyya ko? Kun ga da suka shiga gadon mutane a kwakwance a gindin kwata, ya kalli abokin tafiya sai ya ce ah, wannan yanzu waɗannan duk a nan za su kwana? Ya ce illa bai duk a nan za su kwana. Ya ce wallahi ni ba zan iya ba. Ya ce a to da ba Allah bai na, ai ba harkar gaba ce. To su ka ga su shaƙi kwata, sauro ya cije su ko, sannan kuma in ma zafi ne kuma zafin ba sai ya jagwalgwala su, kuma da safe su tashi ras, shi kuma ƙwaya ɗayan ya cije shi saboda haka ya tafi gaban likita ya je ba lafiya. Ta haka lamarin yake, sai a hankali. Allah ya iya mana. Yayi Allah ya sauke. Wato da ɗan boko da mai kuɗi fa sai a hankali ba. Eh, su sai a hankali ne ai. Saboda in aka ce maka boko ya ratsa shi, wallahi malamin addini ma gani yake kawai bata kansa lokaci yake, saboda shi yana da wasu 'yan dabarunsa ne. Eh, shi hange yake kawai ai dabara ce kaza da kaza. To kai kuma aya hadisin Allah, maza Allah, eh, magabata.
Kake ta kallo da suka zauna suka yi wa Alkur'ani da hadisi hidima. Saboda haka su wannan hanyar gani, to shi kuma zai ga kai waɗannan da suna bata kansa lokaci, da an bi ta wuri kaza aka yi kaza, da yanzu ma kawai an wuce ma gaba ɗaya. Sai mu ce a'a, mu muna da doka ne ai. Allah ce kar mu zama 'yan ta'adda. Me ta'adda? Wala ta'tadu ko wala menene khutuwatu shaitan wala a'a abun nan dokoki, tilka hududallah wala ta'taduha ko wannan dokar Allah ce. Allah ce karka ketara, kana ketara sunan ka me? Dan ta'adda, kai ta'addanci. To kawai mu doka da oda muke bi. Allah ya ce ga yanda za a yi, kuma ta harshen Annabin sallallahu alaihi wa sallam. To kuma kai na za ka yanzu me naka na gaggawa? Ka bi sannan a hankali. An fahimta ko? To saboda haka sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aure abin da ya muku daɗi na daga wannan mata. Idan haka ku fita waje ku je ku nema, saboda rashin adalcin da ba za ku waɗancan ba. Gashi sai Allah ya ce masna, kai ku aure bibi mana. Yawwa, saboda duk wanda ka duba yanzu nan nace duk ku ɗaga hannayenku, wa mai hannu ɗaya? Da Allah ku ya kan gani. Yawwa, a kaga jama'a ba mai hannu ɗaya wallahi duk cikin mu. To kai ka zauna da mata ɗaya, ha ba arama ko da yake shi arama da wuya arama ya mata ɗaya kar makalla. Ni ban ce ɗaya ce da kai baya. To kaga to yanzu ga arama da yanzu fi sabilillahi. Kun gane yanzu mai hannuwa ko mai hannuwa guda biyu, kafa guda biyu, tsuntsu da fuffuke guda biyu, ba dan da ne yake tashi tau ba? To idan wannan ya samu matsala, ba wannan ya taimaka wannan ba? Kai jama'a mu tafi mamana koda ba guda biyu Allah mana ba, ba akwai safaya ba? In wannan ta samu matsala a ciro wannan a dasa wa wannan, ko ba haka ake yi ba? To kai ka zauna, in ta tafiya fa kai tafiya jama'a, in ba ta da lafiya kai ma ka Allah ya tsare. Eh, to haka matsalar take. Inda dama, inda dama. To a nan yanzu ne zan yi gyara kamar yadda Allah zai mana bayani a gaba. Inda dama, injiniya ya haƙuri kar a shiga gida, yawwa, kar hajiya ta ce injiniya yau kuma karatun naku kenan, yawwa. Eh, ka bata haƙuri ka ce mun ce ta zaman ta ita kadai. Eh, to Allah ya ce masana kai ku yi biyu in kun samu dama, wasu lasa Allah ya ce ku yi uku, warba'a kai ku cike ma mana ku yi huɗu. Duk iya buƙatar ka dai ka kai huɗu. An ce in fara ce za ka ga da fara, in baka ce za ka ga da baka, in doguwa ce za ka ga da akwai, in gajera ce za ka ga da akwai. To kuma ina za ka fito ka dinga kallon matan mutane a titi? Ai ka kura maleji, ko ba a gane ba? To Allah ya mana wannan ne saboda me? Rayuwar mu yi ta cikin jin daɗi. Amma ga a khususiyya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ba a yanke masa ba. Ai kun ga gaba ma san da ya wafati matansa nawa? Matansa tara sallallahu alaihi wasallam. Ya binne biyu kuma ya bar guda tara. Kun ga matansa nawa? 11. Amma fa wancan garin da na je na yi karatu, Benue, akwai sanda lecturer mu, malamin security instruction ɗinmu, yake cewa, ya ce daga cikin takaicin da yake ji a ƙabilarsa, ya ce wallahi sai ya ga mutum da mata 18, 18. Kuma idan ya ganka birnin yake ƙato, zai iya baka aron matarsa, saboda wai a je a samo iri, saboda kirarin garinsu food basket of the nation, saboda noma. Eh, a samu ƙato wanda zai dinga zuwa masa noma. So Allah kyauta. Kaga ba kishi kenan ko? Sun zama kamar dabbobi mala. Kuma arnan kenan dama. Kal an'am, Allah ya ce bal hum adall. Ce kai sun fi ma dabba bata. Kafirci bai ba mala. Kafiri ba hankali, sai wayo. Eh, ce ba za a yi kaza ba, amma fa duk abin da zai za ga kawai a kiɗime yake mala. To Allah ya ba mu wannan damar mai biyu ko mai uku ko mai huɗu. Amma sai ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba. To annan sai mu gane ashe idan za ka yi biyan, ka tabbatar da ka san kanka, ka san za ka iya daidaita su. An gane ko? Kar ka ba wannan ɗan wake, Wannan ka bata shinkafa da salad ko jollof rice da naman kaza. An fahimta? Ko kuma a'a, idan ka tashi sayan atamfa, to wannan ka sai mata Blisco mai tsada, wannan kuma ka je ka sama mata yar super wax hakan nan ka ce shi za ta ɗaura. Wannan ba adalci. An gane? Saboda haka dole a cikin haƙƙin mata akwai huquq na maliyya, akwai kuma na ma'anawiyya. Maliyya dama wannan dukiya ce, tun daga kan maganar sadaki, ka cire sadakinta da kuɗi za a yi, haƙƙi ne. Abincin da za ka sai mata ta ci kuɗi ne, haƙƙi ne. Gidan da za ka sai mata ta zauna ko ka kama haya haƙƙi ne. An gane ko? To in aka zo kuma da ma'anawiya, to za ka zauna kai hira da ita, wannan haƙƙinta ne, ka zauna kai hira da ita. Idan ka zo maganar adalci ka tara su sama da ɗaya, to fa ba za ka zo wannan kame da ita bora, wannan kame da ita mowa ba. Soyayya Allah ya gama magana, ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Amma ga doka in ji Allah, wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ka ce a soyayya yanda kake son A haka kake son B, ko wanda kake son B haka kake son A a zuciyarka, daidaiton ba zai yiwu ba, daidaiton ba zai yiwu ba. Yanzu ita uwar gida sai ta faɗa, wallahi ya fi son amarya, ya fi son amarya. Ita kuma amarya ta faɗa, wallahi wai an ce wai da tsohuwar gizuma ake magani, ko ba haka suke faɗa ba? Yanzu kwanaki ake kamun karar wani ya je ya yi auren, sabon auren ya yi, kwana 7 zai yi, amma bayan kwana 2 sai ya dawo wajen uwar gidan. Sai uwar gidan da sassafe sai ta ce lafiya? Sai ya ce a wai so yake karya a nan, ta ce masa breakfast. Ta ce kai daga matarka can kwana 7 za ka yi? Ya ce a'a, shi dai a yi masa a nan. Mutumin ka dai sai makale a nan. Wai sai ga shi ne mata bayani, wai ai shi wallahi tallahi bai zaci amarya haka take ba. An samu saɓani kenan ko? Yanzu ya za ka yi ita? Adalci, lokacinta ne, kwananta ne, kwananta ne. Daga cikin adalcin da za ka yi, dole sai ka daidaita su a kwana. Ba za ka ce ba zan kwana a nan gidan ba sai dai kyauta aka baka. Ya halatta yanta ce ta bar maka, ka je ka zauna. Kila ma ta fusata, yanzu ka je ka yi mata kishiya, yanzu duk wani abu su ce ai duk daɗin baki kake ma. Malam je ka, je ka, je ka, je ka, na baka wata 3. Ko ka zan san amarya yake ba, wallahi karbiya zai, wallahi karɓa zai. Eh, ai akwai wadda ita ma an yi kusan irin wannan din, amma ita uwar gidan ce da kanta ta ce ta ba su sati 2, kuma ta ce ita za ta dinga musu girki. Ta zo ta kama ta yi ta yi ta yi ta yi. Mutumin ka da shi da amarya sai suka yi shawara, wai da Allah ta dan kara musu. Kuma da yake ita ma ita ce da aka zo da Allah ke dan kara mana, ce na kara muku sati 2. Aka taho gari kuma sai aka dinga munafuka, ƙarya fa take fa. Wannan karɓar da ta yi duk makirci ne. Maimakon a yaba mata a gode mata. Amma da suka sake cinye sati 2 sai aka sake dawa, sai aka ce da Allah ta dan kara musu, ta ce Allah ba ta kara ba kuma. Abin ya isa ka ce ai ba baiwa bace ita. To haka lamarin yake. Ko dai da yanda da yake abin nan. To gaskiya wajibi ne adalci. In ka san ba za ka iya ba, wallahi kar ka yi aure, kar ka karu. Ka zauna da matarka guda ɗaya, Allah raka taki gona. Eh, ran da ta mutu ka kai ta mata sutura, sai ka sake yin wata guda ɗaya. Yawwa, ita kuma kai ka riga ta mutuwa, to ta kai ka, shikenan. Alaji Allah ya ji kai rai kuma alaji. Yawwa, ita dai zai wuya dai mara mata ya aure ta, ko ba haka ba ne? Yawwa, to saboda haka yi ta jira ta Allah ta zo ko haɗa aljanna. Yawwa, shikenan. To in dai ka san babu adalcin nan, don Allah, dan Allah, wallahi a irin wannan abin ana mai da mata zawarawa da yawa, da yawa. Akwai wanda an faɗa min da ya aura da ta fita, da ya auro da ta fita, da ya auro da ta fita. An yi wa uwar gidan sharri, an ce sharranta ne, ita ce ba ta barin su su zauna. To wani rashin adalcin ne. Dole in ta ga ba zai mata adalci ba, dole ta fito ba, dole ta fito. Da ce ba a samun irin wannan ɗin Irin uwayen gidan da suke tsayawa ɗansa ce ba za ta yi ba, wallahi amma ta zo sai ta tafi. Amma dai kar ka yi, sai ka san za ka yi adalci. To fa in kiftum Allah ta'dilu, Allah ya ce in kun san ba kuna tsoron yin adalcin, to fa wahidatan, Allah ya ce ku yi ƙwaya ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da hannayen dama ku ya mallaka, shine ku yangi bayi, to ku tsaya iya wannan. Zalika adna, Allah ya ce wannan ita ce kawai abin da aka samu ku na iyaka, Allah ta'ulu, kar ku ketara. Ba kai ba wuciya daga nan, kai zaman ka haka yayi maka. In amma dariya ma ka ce ba komai. Idan ba mutum yana da mata biyu sai tafka wannan tsiyan na rashin adalci, a lahira ran alkiyama in ya taho ana gane shi kawai, da ka gama da adalci kana ganewa. To da a gane ka da irin wannan, ba gara ma kai zaman ka da me, da matarka guda ɗaya, ko ba haka ba jama'a? Saboda zai taso da shanyayyen jiki mala, da ka ga mai stroke ko paralyze ko, to kawai kana ganin sa kawai, ayya, wannan ya karkata wajen ɗaya, ita kaɗai ta yi wa hidima, ya mai da waccan kalmar allaka, ya mai da ita ita ce kawai ratayayya. To Allah ce kar ka mai da ita, kar ka bari har duniya ma sai ta gane da wance yake hira. Duk abin da za a yi sai ya ce a tafi wajen wance ko a wajen wance za a karɓa. A'a, a ganka da maganar hira da maganar duk yanda da kuma abinci, yanda ka ba waɗannan ka ba waɗannan, irinsa ne shi ake ci. Abinda Allah ya hore maka babu wani maganar bambanci, an gane? Ba bambanci, yawwa. Ba kuma sata kwana, ba kuma ba zan kwana a can ba, an gane? Yawwa. To amma ba haka baran alkiyama wallahi za ka gan shi ya taso jikin ɓarin jikinsa a shanye ma. To kun ga ai ta ɓaci. Allah ya tsare mu. Eh, to sai ai haƙuri a zauna da guda ɗaya. Allah ya ba da lada. Eh, na'am, watun nisa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Na'am.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atun nisaa, ku ba wa mata sadaqatihinna nihila, ku ba sadakin su cikin daɗin rai, cikin jin daɗi. Saboda na faɗa mana a baya fa, kusan a jahiliyan nan cinye du ake wa mata, cinye du, a cinye sadakin, a cinye matsayin, ita ma kuma a ɗauke ta aure ta, ko a gaje ta, kawai gado ce yanzu. Ba wani zancen wani maganar a'a a yi kaza a yi kaza, a'a, ba ta ma da wani yanci ba, ba ta da bakin magana. Na yanzu ne masu karambani da suka samu dama, musulunci ya ce ga haƙƙi kuma a kula da haƙƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce kai ga wasiyarsa hajjin bankwana, ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Sai dai ya kunnan maza fa, ga fa matan nan fa, amanatul amana, ku riƙe su, a kula da mata, a kula da haƙƙin su. Amma yanzu mace ke maza Allah ya kwatar miki haƙƙin, kuma sai ta zo tana rawar kafa, mu haƙƙin mu, mu a kai majalisar dokoki, mu a yi raba daidai, mu ba cewa aka yi sai mun zama shugabanni ba, amma dai ya kamata. Waye zai tura ki wakilci? Ai sau 100 in za a yi, wallahi in dai a Kano ne, wallahi ba ki ci ba, ba ki ci ba. Sau ɗaya ne tsautsayi a bebeji ko da kiru ya tsautsayi ne shi ma. A shi ma in aka baka tarihin, to an sake a ina ta yi ko faɗi yadda ta yi a nan kana ha ni fa zancen ɗan majalisa ne maka, ni ne ba zancen ɗan majalisa ne ba, sai aka ce an samu a bebeji. To ita yanzu wannan ɗin mu tafi a haka ci ta yi, mu je karatu ko? Yawwa, to shi kenan, Allah ya sa mu dace. Yawwa, to don haka mace rauni ne da ita ne. Yanzu idan tana al'ada, akwai wadda wallahi gaba ɗaya ko mijinta sai ta faɗa da shi, ba wani sassauci, kuma ko haushinsa take yi. Idan ta samu ciki yanzu, cikin nan kala-kala ne. Wani cikin idan ta dinga kuza amai, Malam, ko kuma wallahi sai ka zo sai ta ce wallahi warin kashi kake, bayan mata buƙatar ka kai kanka, to ta ina za ta buƙaci wani? Aikin ya tsaya? Abubuwa suna nan da yawa wanda za ka gani ai mace tana da rauni. Kai ita fa kawai abin da ba sa son a faɗa ɗin zaman gida, wa qarna fi buyutikunna, Allah ta wala haka Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna cikin gidaddajin ku, kar ku fita ku dinga caba ado kuna fita. Kuma wallahi na faɗa mana yanzu ka je ka auna ka ga da matar da ba ta fita aiki ko rumfar kasuwa da wadda take fita aiki ko rumfar kasuwa, ka ga wacce ce tafi murjewa, tafi lafiya, tafi nutsuwa, ‘ya'yanta suka fi samun kulawa. Tsakani fa da Allah, eh, ba sa zama ɗaya malam, ba sa zama ɗaya. Allah ji kan malam abin nan Darul Hadith, Allah ya gafarta masa. Tun farko farkon lokacin da aka fara karatu a all side na BUK, yake ba mu kissar wata baturiya na ji a Ingila, ta kai wani irin shekaru, dakta ce ita. Allah ya mata baiwa ta tara certificate na kwasa-kwasai daban-daban, amma fa ta yi girman da ba ta yi aure ma ballantana ta haihu. Ran nan sai ta tattaro wannan gayyar certificate ɗin ta fito take cewa dan Allah ku ɗebi certificate ɗin ku bani mijin aure na haihu. Amma yanzu mace ta ce maka a ni ina da kwamfuta ta, ni ina da wayata, sai ma na yi auren ba ma sai na yi auren ba. Kin ta waya, ki aure ki zauna ki tarbiyya. Saboda ita mace tana rayuwa ƙarƙashin mutane uku. Za ta rayu ƙarƙashin mahaifinta, daga nan ta zo ta rayu ƙarƙashin mijinta, daga baya ta zo ta rayu ƙarƙashin ɗanta. Har aurar da ita shari'a ta yarda ɗanta ya aurar da ita. To ma aura mu gani, ai ta haife shi, amma fa ka duba ka ga yanda reshe ya zo ya juye da mujiya, saboda ba ta da ƙarfin da za ta iya zuwa ta aurar da kanta, amma ɗanta zai iya aurar da ita. Ma'auna waɗannan abubuwa, shari'a daɗi ne da ita. To ku kwantar da hankalinku. Yanzu ba muna karatu ne muna cewa ku daina fita aiki ba, a'a, shari'ar musulunci bata hana mace ta yi aiki ba, bata hana mace ta yi kasuwanci ba. Abinda muka kawo misali cewa muka yi, ita mace yar hutu ce, ita mace yar gindin madubi ce, ita mace yar jagira ce. Kawai ta zauna ta gyara nan, ta gyara nan, ta goge nan, ta miƙe, to shikenan. Jikinta ba zai zama ɗaya da wanda za ta fita rana ta dake ta ko ta ɗebo gumi sannan ta dawo. A'a, ba su ɗaya ba, yanayin daban. Kuma yanda za ta ɗauki ɗanta ta kai reno ba ta da kwanciyar hankali kamar wannan da ta wuni da ɗanta, yana jikinta, yana bayanta, ya sha nonon ya ishe shi. In aka tsaye da su ma, wannan ya dankari saralak ko wannan ya sha madaran nan, wannan kuma a'a nonon ya sha. Dan Allah ya za ka haɗa su daidai da daidai? Ba za su yi ba. An fahimta ko? Yawwa. To shi yasa na faɗa mana ko murjewar ko jikin wani abin ba zai faɗi ba. An gane bambanci na tsakanin wannan da ta fita take shan wahala take fama da wannan da ake ganin ta zauna. Allah ya ce ku zauna a gida, ya ce ko menene na gindin madubin nan, madubi ado ado, na manta ayar, kun wa kun manta. To ga ta nan ta yawo ya afa man yana sha fil hilyati ko yau mubin.
هو في الخصام غير
To haka take, ita ba ta da ƙarfin da za ta tafi gona, ba ta da damatsa, ba ƙarfi take da shi ba. To ta zauna a gindin madubi kawai ta rangada ma kwalliya mal. In ta ganin bai daidai ba ta gyara, an jima ta zo ɗaurin da ta yi maka tana jiran ka dawo, ta gabe ba ta sake canjawa. Yawwa, ta koyi kala kalan ɗaurin ɗan kwali, ba kana ɗaya za ta dinga maka ba. Yau shi ne na jiya shi, a'a, gobe ta daɗa samu wani style ɗin sabo, dan ma an jima kaɗan ta daɗa canjawa. To haka ake so ta yanda kawai sai ta ɗauki hankalinka. To wannan shine zaman talami lafiya. Da haka sai mu kiyaye. To ƙarshen aya ta ce fahimtar da lakum ko idan suka ɗau wani abu sai suka baku sadakin su, kar ku cinye musu. Sadakin mata na mata ne, ko ƴarka ce. Saboda haka idan ka karɓa ka zo ka ce mata wance ga sadakin ki.
Wannan abin da ake kawai a ce an cika ɗin an yi kaza, a'a, ku nemi izininta. An sani akwai larurori na rayuwa, ba ku gaya mata ga sadakinki amma za a yi miki kaza ɗin ko kuma to yaya yanzu me shawarar ki, me za a yi miki da sadakinki? To nata ne. To idan ta ɗauki wani abu a ciki, an shay'in minhu nafsan, dan ganin damar ta, ganin damar kanta, ta ce ungo wannan riƙe ko ku min kaza da wannan, to wannan ya halatta. Fa kuluhu, Allah ya ce ku ci hani amari a ku ci ku koshi kuma cikin murna da jin daɗi da daɗin rai, wannan ya halatta. Allah ta mana gafara, mana rangwame, mana ahuwa. Da lokaci ya ramu kwana a nan, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai da ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Waɗanda duk suka ɗauki ɗawainiyar wannan tafsiri, Allah ka sa musu a cikin kyakkyawan mizanin su. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. To akan kambun baka, na'am. Akwai na farko, a shi dai matakin farko ɗin shine duk lokacin da mutum zai yi wani abu, ko ya kalla ko ya yi magana, to ya tabbata ya ce tabarakallah ɗin nan, ko kuma tabarkalla da Bahaushe yake faɗa, ya yi tabarkalla, masha Allah. Za ku gani a Saudiya ko ƙasashen Larabawa, mutum motarsa kamar fijan nan, sai ga a baya ya rubuta ƙwaro-ƙwaro masha Allah tabarakallah. Ka gani wani ya yi maganin ka, in ma ne ce ka ci kanka, eh, shi dai motarsa ta tsira. To idan za ka yi magana, za ka yaba mutane abinsu ko abin ya ba da sha'awa, to abin da za ka faɗa kenan. In kuma mutum bai faɗa ba, kai sai ka ji ya ambata maka, to kai wannan don wuƙaya, garkuwa yanzu ka saka, ba za ka cutu ba, ba zai maka illa ba. Dan alwuqayatu khairu min al-ilaj, rigakafi ya fi magani. Saboda shi matsalar irin sun maita kan baka, wahalar magani ne da su, musamman idan ba a samu wanda ya san maganin ba. Kaji na farko kenan. Abu na biyu, waɗannan ayoyi na ayatul shifa, akwai sai da ake kira ayatul shifa, yanzu ba zan iya kawo su ba, suna nan cikin surori daban-daban haka. Menene?
ننزل من القرآن
Wannan min alqur'ani ma fihi shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, ko?
والذين
To wannan tana ciki, amma suna nan ɗaya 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 guda bakwai. Ko rashin lafiyar da aka kasa gane kan rashin lafiyar ne, wannan a karanta a sha, ko a sha a yi wanka, sai mutum ya warke da izinin Allah. Akwai cikin magabata, shine akwai ɗan ɗan uwansa ne da bai da lafiya, ya kwanta yana bacci, sai mafarki, mafarkin mai daɗi, ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da shi: aina ayatu shifa? To ina ayatu shifa? Ina ayatu shifa? Ka zauna kake ta fama, an yi ta fama da yaron, yaro ya ki samun lafiya. Saboda haka ya ce da suka zo suka bincika, sai suka samu waɗannan ayoyin a cikin surorin, ayoyin guda bakwai ne. Saboda haka ko da abin nan ciwo ya rikici, a rasa yadda za a yi, to in Allah ya yarda, idan ban manta ba gobe in na duba, saboda haka zan fito zan faɗa mana, sai a kiyaye ɗin da abin nan ɗin. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, duk lokacin da wani ya faɗi aka tabbatar kallon da wannan ya yi masa ne, an fahimta, to shi wannan mara lafiya, waɗannan ayoyi na ibtalus sihir, akwai ayoyi kuma da ake kira na ibtalus sihir, na ɓata sihiri, su ne kun ga qul ya kafirun tana ciki, wal huwa Allahu falaki da nasu na ciki, fatihatul kitab tana ciki, ayatul kursi tana ciki. Sannan wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun, a cikin wannan ko a Araf, to zuwa ƙarshen wannan aya. Sannan sai cikin suratu Yunus, wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun.
Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. To sai a karanta wannan a ruwa fa. Sannan sai kuma cikin suratul Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. To in aka tofa wannan a kuza masa zai tashi insha Allah, yanzu ya miƙe. An gane ku? Saboda haka shi kuma wannan mai larura shi ma zai iya amfani da wannan a ruwa, yana sha yana wanka, yana sha yana wanka, don Allah yadda zai masa magani. Banda wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da, kun ga me yake da suna, garin nan da ƙwayan nan, habbatu sauda, ya ce wannan maganin komai da komai ne, illa iyaka banda tsufa da rashin da mutuwa. Shi kadai ne habbatu sauda baya abin nan nasu. Amma malam, lafiya lafiya, mutum ya dinga amfani da wannan, ko ana tafasa masa yana sha, to zai masa magunguna da yawa. Ƙaho, hijama da muke renawa, wanda ya kula da wannan sai ta yi masa maganin maita. A yi maka ƙaho, a zuƙa, a tsatsaga, a cire, wannan yana fitar da cututtuka masu yawan gaske a jikin ɗan adam, larurori masu yawa. To wannan maita ita ma larura ce, rashin lafiya ne da ake kiran maita ɗin. Amma fa duk fa abin bai wai maita ba ne, kun gane? Saboda haka a daina kashe mutane. Mutumin ƙauye kawai saboda ana rigima ka ce maye ne kai kisa, to kai ma da shari'a ta kama ka, wallahi kashe ka za ta yi. An gane ko? To Allah ya mana albarka, Allah kuma ya datar da mu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.